يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maka ‘yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkamu da saduwa da ku a yau ranar Asabar, wanda ya dace da 28 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1445, daidai da 9 ga 3 shekara 2024 daidai. Wannan shine majalisinmu na huɗu a wannan shekara ta 1445, 2024 daidai. Za mu tashi in Allah ya so ya yarda kan aya ta 30 a cikin Suratul Baqara insha Allahul Karim. A wannan majalisi namu mai albarka, masallacin Juma'a na Angon Federal Lowcost garin Bauchi. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana jagoranci zuwa ga abin da yake shine daidai, ya kawar da mu da faɗin abin da bai samu ba, ya sanya mu faɗi abin da yake buƙatar mu faɗa. Allah ya wanke mana zukatanmu, ya sa mu yi wayannan ayyuka dan neman yardansa. Ubangiji Ta'ala ya sa mu fahimci daidai, mu aikata daidai, mu samu sakamako da ya dace da tashin alkiyama. Allah ya taimake mu.
Amin.
Algafata malam, Allah ce wa idh qala
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah Ta'ala ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ika, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da Allah Ta'ala ya yi shela wa mala'iku, ya ba da public announcement wa mala'iku da kuma waɗanda suke tare da mala'ikun a lokacin, irin su Iblis kenan a lokacin. A lokacin shi Iblis nagartacce ne a lokacin da Allah ke ba da wannan sanarwa ɗin. Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ne zan sanya wani mai mayawa a bayan ƙasa. Kenan ba mamaki an taɓa samun wasu halittu da Allah ya zuba a bayan ƙasa, daga bayan Allah ya kawar da su, to sai yake ba da shela da cewa zai kawo wasu al'ummai ya zuba a bayan ƙasa. Kafin nan muna addu'an fatan abin nan alkhairi ga ko kuma jaje ga wanda gobara ta masa banna a cikin gida. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai masa da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Wanda ya rasu saboda gobaran ko ta rasu ne saboda gobaran, muna fatan Allah Ta'ala ya sa aljanna ce makoma. Allah Ta'ala ya kawar da irin wannan bala'i. Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya kawo sauƙin lamarin.
Amin.
Allah ya kawo sauƙin lamarin.
Amin.
Wanda barayi suka je suka masa yasa a cikin gida, muna fatan Allah Ta'ala ya mai da abin da ya fi alkhairi.
Amin.
Allah Ta'ala ya sa a ci wannan jarabawan.
Amin.
Su waɗanda suka yi wannan aikin, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muke karantawa, ya Allah ka shirye su.
Amin.
Ya Allah ka shirye su. Allah ka shirye su. Allah ka sanya su a dama.
Amin.
Allah ka kawar da wannan mummunan ɗabi'a da gare su, ya Allah.
Amin.
Allah ka dawo da su kan hanya.
Amin.
Allah ka taimake mu.
Amin.
Allah Ta'ala ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah Ta'ala ya ce ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, lokacin da Allah ya ba da sanarwa mala'iku cewa zai sanya khalifa a bayan ƙasa, zai sanya wani wanda zai kasance zai ringa gudanar da umarnin Allah a bayan ƙasa. Akwai wasu abubuwa da Allah Ta'ala ke son ya tabbatar da su a bayan ƙasa, amma yana da buƙatar wani wanda shi zai yi wannan aikin. Yana buƙatar wani wanda shi zai yi wannan aikin.
Qalu, sai su mala'iku suka ce, ataj'alu fiha, yanzu ka sanya a cikin ta ya Allah, ka sanya a cikin bayan ƙasa, man yufsidu fiha, wanda zai yi banna akan ƙasa ya Allah. Da wannan Ibnu Abbas radiyallahu anhuma yake cewa an taɓa samu ne Allah ta'ala ya halicci wasu halittu daga cikin aljanu ya zuba a bayan ƙasa a wani lokaci a baya can kafin wannan magana da ake kiransu Banu Jan. Ya zuba a bayan ƙasa, sai suka zama ɓanna suke yi a bayan ƙasa, suka yi kashe-kashe. To da wannan sanin wancan ɗin, ƙarshe Allah ya halakar da su. To sai yanzu da suka yi magana wa mala'iku, da Allah ya magana wa mala'iku, shine mala'iku suke wancan maganan na ta baya cewa ya Allah, ka sanya wasu a bayan ƙasa wanda za su yi ɓanna, wa yasfiku dima'a, su zubda jini ya Allah, wa nahnu nusabbihu bihamdika, alhali mu ga muna tasbihi tare da gode maka ya Allah, wa nuqaddisu laka, ko muna ainihin tsarkake ka ya Allah. Qala, sai Allah ya ce, inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni ne nake da cikakken sanin abin da bakwa da sani, ni na san abin da baku sani ba, na san amfanin wanda zan sa a bayan ƙasa, kuma na san dalilin da zan sanya shi a bayan ƙasa din. Ku watakila ɓangare ɗaya kuka sani, amma ba ku san wasu ɓangarorin ba. Wannan magana na cewa Allah ta'ala zai sanya wani khalifa a bayan ƙasa, wani wanda zai maya, zai zauna a bayan ƙasa, ya yi wasu ayyuka a bayan ƙasa irin ayyukan da Allah yake umurtarsa, zai umurce shi da ya yi, kuma ya bar abin da Allah ya hane shi. Wato ba Annabi Adamu kaɗai ba ne, kar wani tsammanin Annabi Adamu ne, domin abin da zai zo a gaba na cewa wasu sun yi kashe-kashe a bayan ƙasa, ai Annabi Adamu bai yi kisan kai ba, bai yi ba, bai kuma yi ɓanna a bayan ƙasa ba. Amma ka ji maganar mala'ikun, ashe ne waɗanda za a zuba kar su zo su yi ɓanna a bayan ƙasa. Ashe ba Annabi Adamu kaɗai ba ne, ba shi kaɗai yake magana ba, shi uba ne na waɗanda za a sa a bayan ƙasa ɗin. Amma kowanne daga cikinmu khalifa ne na Allah akan ƙasa. Kowanne daga cikinmu khalifa ne na Allah akan ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul Namli, Allah da yake tambaya, amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Allah ta'ala ya ce, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Allah ya ce, amman yujibul mutarra idza da'ahu, idan wanda ya shiga cikin halin iyasu, ya shiga halin ina zan sa kaina, ya shiga halin damuwa a rayuwa, waye wanda shine ɗaya ɗayan da zai amsa masa ya fidda shi daga wannan damuwa ɗin, idza da'ahu, in ya kira shi? Wanda zai wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala, shine kadai wanda in ka kira shi kana cikin damuwa yake da capacity na ya kawar da dukkan damuwa baki ɗaya, amma wani ba zai iya ba, aikinsa ba ne. Wa yakshifu su'a, kuma ya kwaranye mummunan yanayi. Abin da ya kama wannan ayan, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku ku ne khalifofi akan ƙasa. Bayan Allah ta'ala ya kawar da wasu, ya ajiye ku akan wannan. In ya kawar da mutanen gidanka, ya sanya kai ne ainihin ka gaji iyayenka akan kannanka, ka zama madadin babanka akan su. To da ka zama madadin babanka akan su, kayi khalifancin da ya dace ko kayi khalifancin da bai dace ba? Amma dai kai ma khalifa ne, kana cikin wa idh qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. A ilahum ma Allah, akwai wani Allah wanda ba Allah ba? Akwai wani wanda ya cancanci abauta masa wanda ba Allah ba? Duk inda ka zauna, wani gida ka saya ka zauna a wannan gurin, wanda ke gidan ya tashi, kai yanzu khalifansa ne a wannan gidan. Shin da kai gadon wannan gidan, ka sayi wannan gidan, alkhairi ne ya zama khalifa a wannan gidan, ko sharri ne ya zama khalifa a wannan gidan? Dan kana cikin wa idh qala rabbuka lil mala'ikati Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kai gunda kake zaune ɗin nan al ardu ne, Allah na buƙatan ka raya wannan gurin da khalifanci mai kyau. Za ka sake samun irin wannan magana da nake faɗa ɗin nan cewa kowa ake magana a kai. Lokacin da mutanen Annabi Musa suka kawo masa complain, Yahudu a zamaninsa suka kawo masa complain bayan sun sha ɗan karen wahala a hannun Fir'auna, suka ce qalu udhina.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ya ce qalu, Yahudu suka ce wa Annabi Musa, suka ce udhina min qabli an ta'tiyana, an cutar da mu gabanin ka zo, gabanin ka fara wa'azi. Fir'auna ya ɗanɗana mana ɗan karen wahala, ya gasa mana aya a hannu ƙwarai da gaske. Mun sha wahala a hannun wannan bawan Allah, ya kashe mana ‘'ya'yanmu da yawan gaske, ya bautar da mu sosai, ya mai da matanmu ba su da wajen da kasan ba mace ba, wahala iri-iri daban-daban mun sha a hannunsa. Wa min ba'di ma jitana, to yanzu bayan ka riga ka zo din ma kana matsayin manzon Allah, har yanzu muna shan wahala a hannunsa. Qala, sai Annabi Musa ya ce asara rabbukum, ku ya haƙuri, ana fatan Allah mahaliccinku an yi hulika aduwakum, zai halakar da abokan adawanku. Ana fatan Allah ta'ala zai halakar da duk wanda ya sa ku a gaba. Wa yastakhlifakum fil ardi, bayan ya halakar da shi, bayan ya halakar da ƴan adawanku, bayan ya kawar da abokan gabanku, da ku kuma sai Allah ta'ala ya mai da ku ku ne khalifofi a bayan ƙasa, ya ba ku madafi iko a bayan ƙasa. Fa yanzura kaifa ta'malun, kuma ya sa ido ya ga me za ku yi. In kun ce wani bai iya ba, wani bai iya ba, wani bai iya ba, to ku dawo ku zauna. Allah zai kawar da wanan nan, sai kuma ya baku, sai kuma ya gani kuma za ku yi irin na wanan ko me za ku yi. Khalifancin da za ku yi wa Allah a bayan ƙasa bayan ya cire wane ya baku, za ku yi nagartaccen khalifanci ne, ko kuma za ku yi kamar nasa ne, ko kuma za ku ɗora tsiya ma sama da nasa, za ku tsula tsiyarku sama da tasa. Fa yanzu da kaifa ta'amalu, zai duba ya ga ya za ku yi, zai duba ya ga za ku yi. Wannan kaga ita ce rayuwar da al'umma ta samu kanta a ciki. Khalifancin da al'umma take yi bayan wasu, kowa abin da yake dubawa kawai shine matsayin da wane yake kai. Yanzu na ga yana samu, yana kamawa da kauri, ko ta halal ce ko ta haram, yana dai kamawa. To yanzu za mu yi adawa ne saboda sharaɗi na ga wanda ke jagorantar adawan shine in an zo zan masa kamfen ne saboda a bani wancan matsayin da wani ke kai. Dan da yi gyara saboda ɓannan da wani ke yi, a'a, saboda ni ma na kama, saboda anguwanmu shi kaɗai ke da babban gida yanzu. To yanzu so nake na buga manshan na gida a anguwanmu a jikin katangansa, saboda in gwada masa yanzu na fi ƙarfin sa'a yanzu. In kun yi kwamfulan wa Allah, Allah ce wallahi zai kawar da abokan adawanku, zai kuma baku, zai kuma sa ido ya ga wani khalifanci za ku yi. Fa yanzu da kaifa ta'amalu, zai duba ya ga me za ku yi. Da ka matsa kana neman kansila a anguwanku, wani gazawa ya yi, ko abin da yake samu ne, hular da ke kansa ne kake kallon ya kamata kai ma ka sa hula irin wannan, baka da wata hanya ko ta samun wannan hular sai ka tsaya a wannan matsayin. Wani ce damuwarka, ba maki Allah ya kawar da shi ya baka. Fa yanzu da kaifa ta'amal, dan ya ga me zaka yi, dan ya ga me zaka yi, dan ya ga me zaka yi. In a wannan ne da yawa a daga cikin al'ummar mu sun yi wa Allah khalifatin da ya dace ko sun faɗi. Ba za ku bani amsa ba. In dai wannan tunanin ne da wannan lissafin ne, al'umma sun yi wa Allah khalifancin da ya dace ko sun faɗi? Wallahi sun faɗi.
Allah, sun faɗi, sun faɗi, sun faɗi, sun faɗi, sun faɗi, sun faɗi. Yadda Professor Malam Salisu Shehu, Allah ya ƙara masa imani ya sa ya ƙarshe mai kyau, babban limamin masallacin Masjidin Sahaba da aka buɗe jiya a Kano, yake magana, ya ce irina da sa'annina da sa'annin waɗanda suke sama da mu, irinsa da kuma irina da nake magana, sa'anninmu wanda muka samu ilimi free of charge tun daga firamare har zuwa karatun da muka yi zuwa secondary, dan ni dan secondary school ne, muka samu ilimi quality one and free of charge, ga quantity ga quality. Ga quantity ga quality muka samu. Yanzu mu ne muka taru muke wahalar da Najeriya. Wanda suke sa'annin yayinmu ko sa'annin iyayenmu sun yi nagartaccen khalifanci nesa ba kusa ba, amma mu da muka zo sai muka wahalar da ƙasar nan bayan mun samu komai free of charge. Wallahi ba mu yi khalifancin da ta dace ba. Sa'anni na da sa'annin na sama da mu kaɗan, mun cuci ƙasar nan cutar da ta wuce lissafi. Ba mu riƙe amana yadda ya kamata ba, yadda ya kamata mu riƙe amana ba, saboda mu ne muka samu karatu lafiya ƙalau, ba matsala, babu komai. Ina JSS Gombe, ina JSS Billiri, da na fara JSS Gombe, na ƙara JSS Billiri. Ba maganan ka je makaranta ba, a'a, biyan kuɗin mota na ka je makarantan ka dawo, transport money ake bamu. In an zo ba da hutu, da voucher za a zo ka yi signature a lale kuɗin mota naka na zuwa garinku da komawa in an samu hutu. Tuwon semovita ake yi a makaranta, amma in muka ɗanɗanawa bai mana daɗi ba, ɗaukan tuwon muke yi muna filasta wa bango, ana strike, ana zanga-zanga, wai tuwon bai daɗi ba. Free of charge muka samu wannan. Aka ba mu madara Nido matsakaici da ƙanana aka ba mu. Aka ba mu siga 777 aka ba mu. Aka auna mana garin kwaki, duk aka ba mu a makaranta. Aka ba mu sabulai na wanki. Duk term ko shekara in mun koma, kafin a tsallaka zuwa wani abun nan, za a ba mu uniform two sets, za a ba mu compound dress na kai kawo brown two sets. Dukkanmu gaba ɗaya a class ɗinmu ba ma wuce mutum 30 a cikin aji. Set ɗin da suke gabanmu, wanda a kansu ne aka ce an yanke abin nan, an yanke primary 7, su aka haɗa su 6 and 7 a ƙasan gaba ɗaya. A lokacin ne aka samu largest number na set gaba ɗaya a cikin ƙasar nan. Su ma ba sa wuce mutum 40 a cikin class ɗaya. Muna JSS Gombe, ina iya tunawa Malam Abba Wabi, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Lokacin yana supervisor na Arabic a nan Bauchi. Ya je supervising, ya ga aji an kai 35. Ya shiga office ɗin principal, landline ne, ya buga waya zuwa education. Washe gari sai gashi nan an zo ana faman gwaje-gwaje, ina ne za a ƙara set of classes saboda 35 were overcrowded. Yanzu waɗanda suka zo aka samu waɗancan karatun a wancan daman, da wancan kwanciyar hankalin, da wancan nutsuwan, su ne suka zo suka ce ‘'ya'yansu ba za su yi karatu a public school ba. Suka yamutsa makarantu gaba ɗaya, suka hargitsa makarantu gaba ɗaya, suka hana kwanciyar hankali, suka hana ƙasar nan zama lafiya gaba ɗaya. Dan Allah, an yi khalifancin da ya dace wa wa'yancan?
Dukkanmu 'ya'yan talakawa ne, muka je muka yi, amma muka hana 'ya'yan talakawa karatu, muka hana su kwanciyar hankali. Muka hana su komi. Ina iya tunawa wasu 'yan shekaru 4 ko 5 da suka wuce, Alhaji Latif Jakande, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Ina jin lokacin bai rasu ba, tsohon gwamnan Lagos lokacin ana 19 states. Tsohon gwamnan Lagos lokacin Alhaji Shehu Shagari, Allah ya gafarta masa. Minista Fashola a lokacin yana gwamnan Lagos ya gayyace shi ya zo ya buɗe wasu makarantu. Da ya zo kuka yake da idanunsa, yake cewa wanda suka yi enjoying free education ɗinsa a lokacin su suke wahalar da mutanen Lagos a yanzu. Allah sarki. Latif, ba Lagos kaɗai ba ne, ba Lagos kaɗai ba ne. Da kuka ce wasu ba su iya ba, Allah ya kwato ya baku, to yanzu me kuke yi wa al'umma? A lokacin muka yi abokanai da yawa, muka yi abokanai, mu 'ya'yan gidan talakawa ne, amma muka yi abokanai, wasu 'ya'yan permanent secretaries ne, wasu 'ya'yan commissioners ne, duk muna zaune a cikin class guda. Shi yasa wani in aka baka labarin wani zai gane ɗan class ɗin ku ne, da yayi ba daidai ba za a iya zuwa a gaya maka, ka je ka same shi kai tsaye, saboda classmate ɗinka ne, tare kuka sa gajeren wando tare a makaranta. Amma aka waye gari ƙarfi da yaji, we are trying to create two nations living in a single nation. Two nations living in one nation. Allah magana yayi wa Annabi Dawud alayhi salatu wassalam, yace ya Dawud.
يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب أليم.
Lahum azabun shadid.
إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب.
Allah ya saka maka da alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ya ce wa Annabi Dawud, ya Dawud, annabin Allah ne kuma shugaba ne. Allah ce inna ja'alnaka khalifatan fil ard, mun sanya ka zama khalifa a bayan ƙasa, ka zama mai gudanar da umarninmu, zartar da umarninmu a bayan ƙasa. Saboda haka muna gaya maka, fahkum bainan nasi bil haqqi, kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, kar ka bi son zuciya. Fa yudillaka an sabilillah, wallahi son zuciya zai ɓadda kai daga hanyar Allah. Yanzu annabinsa ne da yake wahayi, mala'ika ke zuwa gurinsa, Allah ya ce wallahi kar ya bi son zuciya. Ina ga ni wanda la hawla wala quwwata illa billah. Innal ladhina yadulluna an sabilillahi, lalle waɗanda suke bacewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani, bima nasu yawmal hisab, saboda abin da suka yi fatali da shi na haɗuwa da Allah, na cewa akwai bincike ran tashin alkiyama. Yanzu waɗanda suka yi shugabanci a wancan lokacin, a just 30 to 40 years, batta maganar yan 60 years ko 50 years irin su Sardauna, ba da su muke magana ba. Waɗanda suka yi shugabanci lokacin muna da wayo, Suka ba mu irin wancan quality education din, suka ba mu irin wancan rayuwan da irin wancan kulan, hisabi ɗaya fa za a musu ran tashin alkiyama da 'yan ɗinmu da suke jagorancin al'umma a yanzu. Hisabi ɗaya za a musu. Wana yana nan a nan anguwan, ya sa ni a public school, muka yi public school, muka samu karatu. Lokacin ma ba maganan wani private school. Muka samu karatu. Yanzu ni da kai ba za mu iya sa 'ya'yanmu a public school ba, ba za mu iya ba. Ka je wata makarantar, ka je ka ga yadda yara suke tare a cikin class, yara 150, 200 a zaune a cikin class, yadda ka san 'ya'yan kaji. Mu da muka enjoying wancan, mu muka taru, muka taru, muka taru, muka mai da komai da abin nan, muka rushe komai. Innal ladhina yadulluna an sabilillahi, duk waɗanda suke bacewa daga hanyar Allah, suka mai da san zuciyarsu ya zama su ne suka mai da their own caprices, interests, ya zama shi ke leading ɗinsu a cikin rayuwa, lahum azabun shadidun, suna da azaba gagaruma, in ji Allah. Wannan azaba gagaruma ɗin ba maganan sai an je can ba, a nan duniya ne, nan duniya ne tukuna kafin a isa kiyama. Dan wayannan yaran da muka yi refusing their right to be educated, kana tsammanin sai su bar mu zauna lafiya kalau? Zai yiwu? Sun gama primary, sun gama secondary school, yet they were not educated. Sai yaushe? Sai yaushe? Secondary school na yi na gama, ban matsa ko ina ba, but I can stand in front of every professor to speak in English. Me yasa ƴaƴan na yanzu ba za su iya tsayawa ba su yi? Professor Malam Salisu Shehu, Allah ya kara masa imani, sai ƙarshe mai kyau. Yace ba maganan wannan ba, masters mutum ya gama, ka bashi takarda ka ce masa rubuta min application, ka tashin hankali. Kaga tashin hankali. Kaga yadda zai dinga ajiye maka comma a gurin da ba comma ya kamata ya tsaya gurin ba. Wanda ya kamata ya sa maka apostrophe comma bai iya sawa ba. Question mark mai kyau bai iya rubuta gurin da ya kamata ya sa ba. Address ɗin gurin da zai sa maka address a saman letter, bai san me zai sa a can, me zai sa a nan ba. Bai da bambanci tsakanin official letter da unofficial letter. Bai da wannan. Official letter ne, amma zai cika maka shafi 3 yana rubutu. Duk me kawo wannan? San zuciyarmu ya kawo wannan. San zuciyarmu ya kawo wannan. Saboda haka dole ne duk inda mutum ya samu dama ya zama yayi khalifanci mai kyau, ka yi ƙoƙari iya iyawanka, duk da forces ɗin ɓanna sun yawa, to kai abin da za ka iya yi. Ka yi abin da za ka iya yi. In an kore ka ma, in an yi waye-waye, kai a gurin Allah ka kuɓuta. Amma yanda muke ƙoƙari kawai ya zam kawai ni nawa nawa, kai ma naka naka, mu bar ƴaƴan talakawa suna kai kawo a tsakanin al'umma, sun kasa yin karatu, sun kasa karantuwa, sun kasa komai, kuma su suka fi yawa a tsakanin al'umma, and we expect mu zauna lafiya kalau. Dan me bandits ba za su yi yawa ba? Don me hoodlums ba za su yi yawa ba? Ka gaya mun wani ɗan public school ne ya iya samun abin admission kai tsaye zuwa jami'a a yanzu? Waye shi? In akwai shi, In akwai su, wasu wuce 5 to 10% na masu samun admission zuwa can ba. Dukka je ka duba School of Nursing, colleges of Sciences, Law, Engineering, dukka je ka duba baki ɗaya, da ƙyar ka samu mutum ɗaya da ya samu admission a wannan, saboda ba zai iya ba, saboda bai samu daman a koyar da shi yadda ya kamata a koyar da shi ba. Bai samu wannan ba, bai samu wannan ba. Allah ta'ala ya zargi wasu a cikin Suratul Maryam bayan ya ambaci wasu annabawa.